Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki tsaro a matsayin ginshiƙin ci gaban jihar, tare da cewa babu yadda za a samu ci gaba mai ɗorewa matuƙar ba a samu zaman lafiya ba. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro na ƙasa domin ƙarfafa ayyukan yaƙi da 'yan ta'adda, tare da samar da kayan aiki, tallafi da walwala ga jami'an tsaro da ke bakin aiki a fagen daga. Ya kuma bayyana cewa baya ga matakan soji, gwamnatin jihar na aiwatar da shirye-shiryen farfaɗo da al'ummomi da rikici ya shafa ta hanyar sake gina gidaje, makarantu da ma cibiyoyin lafiya domin baiwa 'yan gudun hijira damar komawa mahallansu cikin tsaro da mutunci. Gwamnan ya jaddada muhimmin rawar da al'umma ke takawa wajen samun matsalar yaƙi da rashin tsaro, inda ya kira ga shugabannin gargajiya, malamai da matasa da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai kan motsin 'yan ta'adda. Wasu mazauna jihar sun bayyana cewa duk da ci gaban da ake samu a wasu yankuna, har yanzu dai akwai buƙatar ƙarin matakai na tsaro, musamman a ƙauyuka da ke kan iyakokin jihar. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar, tarayya da kuma al'umma zai taimaka wajen rage barazanar tsaro da kuma tabbatar da dawowar zaman lafiya a jihar. Gwamnan da ya kammala da tabbatar da cewa gwamnatin za ta ci gaba da ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin kare rayuka da ma dukiyoyin al'umma, tare da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, ABM Hausa International.